A yanzu yanzu dai ƙasar Rasha ta yi alƙawarin taimakawa sojojin Nijar tun bayan harin da sojojin Faransa suka kai Nijar jiya, inda har suka kashe mutum 10. Tabbas ƙasar Rasha ta yi alƙawari inda take cewa a shirye take tsaf wajen ganin ta mayar da martani zuwa ƙasar Faransa. Shugaban ƙasar Nijar, wato Janar Abdurrahman Tiyani, ya ce zai ba da gudunmawa wajen ganin sun yaƙi ƙasar Faransa da ma ƙasar da ta sa Faransa wannan aiki. Inda shugaban sojojin Nijar ɗin Janar Abdurrahman Tiyani ya ce da sa hannun Bola Ahmed Tinubu ƙasar Faransa ta kawo wannan hari. Sannan kuma shugaban sojojin ya ƙara cewa ran mutum 10 ba zai taɓa tafiya a banza ba, sai sun mayar da martani kuma su ma sai sun ɗauki fansa. Inda dai a yanzu haka ƙasar Rasha ta ce ta shirya tsaf domin kuwa ganin sun gwabza yaƙi da sojojin Faransa. A gefe kuma shugaban ƙasar Faransa ya ce kamar yadda suka shirya tsaf, to su ma fa a shirye suke domin su ganin sun ƙara gwabza yaƙi. Masauraro, ku gyara zama domin jin jigon rahotannin da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Ga dai cikakken rahoton kamar yadda muka ɗauko muku. Tun bayan harin da sojojin ƙasar Faransa suka kai jiya Nijar, ƙasar Rasha ta fashe da kuka inda ta ce dole ne sai sun taimaka sojojin Nijar domin ganin sun kawo ƙarshen ƙasar Faransa. Inda dai jama'a da dama kowa ya san ƙasar Faransa ita ce ta raini ƙasar Nijar tun tana yarinya har ta girma, amma tun bayan sanda aka yi juyin mulkin Bazoum, sojoji suka ce su fa babu wata ƙasa da za ta ci gaba da rainon su. Shugaban sojojin dai ya ce a shirye yake tsaf domin ganin ya gyara Nijar da ma mutanen da ke cikinta, amma tun bayan sanda yawa Bazoum juyin mulki, Nijar fa ta shiga wani hali na yunwa har ma da ƙarnin wuta da Nijar ɗin ta shiga. A kwanakin baya dai kowa ya san shugaban ƙasar Najeriya Mr. Bola Ahmed Tinubu ya yanke wayar wutar da take kai wa Nijar wuta. Tun bayan yanke wayar wutar nan da ya yi kuwa, Nijar ta daina samun wuta. Shugaban sojojin dai ya ce shi ma zai siyo injin wutar NEPA domin ganin ƙasar Nijar ta wadata da wuta. Sai dai kuma a gefe ana can ana tsadar abinci a ƙasar Nijar, inda 'yan Nijar suke cewa babu abin da za su ce da mulkin soja sai dai su Allah ya isa. Wasu 'yan Nijar ɗin dai da yawa sun fito sun nuna rashin goyon bayansu akan mulkin soja da ake yi a Nijar ɗin, inda suke cewa za su goya wa ƙungiyar ECOWAS mara domin ganin ta kawo farmaki zuwa Nijar. Sai dai kuma ECOWAS bata fara kawo farmaki ba a yanzu, har gashi ƙasar Faransa ta kawo wannan farmaki. Tun bayan sanda ƙasar Faransa ta kawo wannan farmaki, ƙasar Rasha da Burkina Faso da Mali da Guniya suka yi alkawarin taimakawa sojojin Nijar ɗin, inda suka ce su daman a shirye suke, kawai kaɗan suke jira domin ganin sun gwabza yaƙi. Alamu dai sun gama bayyana ƙarara kan cewa za a gwabza yaƙi yanzu tsakanin ƙasar Rasha da Burkina Faso da Mali da Guniya da Nijar duk akan ƙasar Faransa. Sai dai kuma shugaban sojojin ƙasar Faransa ya nemi tallafin ƙasar Najeriya, wato kundai ƙungiyar ECOWAS da ma sauran manya-manyan ƙasashen Afirka kamar irin su Spain, su Germany zuwa su Amerika. Inda shugaban ƙasar Amerika ya ce damun shi ya daɗe ai yana jiran wannan lokaci. Inda dai shugaban ƙasar Amerika ya ƙara wallafawa a wata sanarwa da ya jiya, inda yake cewa shi fa a rayuwar shi kawai mulkin farar hula yake so, ba wai mulkin soja ba. Duk ƙasar da ake mulkin soja, to ya rantse in dai za a yaƙi wannan ƙasa zai ba da haɗin gwiwa. A yanzu dai shugaban sojojin ƙasar Amerika ya turo da jiragai masu saukar ungulu, ma'ana dai jiragen da ake sarrafa su, a yanzu haka sun fara barin wuta a ƙasar ta Nijar. Masu sauraro, wannan shine dai kaɗan daga cikin rahoton da muke ɗauke da shi akan wannan al'amari. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi. Kar dai ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowar ka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure kai mana alamar subscribe, sannan kai mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.